Adam A. Zango ya saki matarsa Ummi. Rikicin taurin bashi ya ritsa da Rarara. Rundunar 'yan sanda ta kama jami'anta da ke tsaron Rararan.
Wata sabuwa.
Shahararren jarumi kuma mawaƙi a Kannywood Adam A. Zango ya saki matarsa Safiya Umar Chalawa watanni 5 bayan da ta yi yaji sakamakon rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a tsakaninsu. Rahotannin da wata sabuwa ta samu sun nuna cewa Adam A. Zango ya yi sakin ne a farkon makon nan, inda ya aika wa Safiya da takardar sakin nata gidan iyayenta da ke birnin Kebbi. Wannan dai ba shi ne sakin farko da Adam ya yi wa Safiya ba, domin an ce ya sake ta a lokacin tana amarya, amma ba ta kai ga barin gidansa ba ya mayar da ita. A wannan karon da suka samu saɓani, an ce Zango ya dage kan cewa ba zai sake ta ba, duk da yake ta sha alwashin ba za ta taɓa komawa gidansa ba. Amma da iyayenta suka yanke shawarar kai maganar kotu domin a raba auren, sai ya aika mata da takardar sakin don gudun abin da wasu ke ganin terere ne da shi. In za ku iya tunawa, wata sabuwa ta kawo muku labarin cewa rikici tsakanin ma'auratan biyu ya fito fili a watan Fabrairun shekarar nan, sakamakon wani bidiyo da Zango ya yi a TikTok yana kare kansa daga zargin da matarsa ta yi masa na kasa kulawa da gidansa yadda ya kamata. Bidiyon ya bazu a social media kamar wutar bazara, kuma ya jawo cece-kuce a tsakanin masu sharhi. Adam Zango dai ya yi ƙaurin suna wajen auri saki, domin kuwa Safiya ita ce mace ta shida da ya aura ya kuma saki. Ya dai fara ne da auren Amina, sai kuma Aisha wacce aka ce 'yar uwarsa ce, sai kuma Maryam da Maryam AB Yola, sai Ummu Kulsum, sai kuma Safiya.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, wata kotu a jihar Kano ta sake aikewa da Rarara sammacin neman ya bayyana a gabanta a shari'ar da ake zarginsa da taurin bashin naira miliyan 10,300 na wayoyin hannu da yake karɓa yana rabawa mutane. Kotun da ke zamanta a Rijiyar Zaki a birnin Kano ƙarƙashin mai shari'a Halaltul Kuza'i ta bayar da umarnin ne bayan ƙarar da wani ɗan kasuwa mai suna Muhammad Ma'aji ya kai Rarara na ƙin biyansa kuɗin wayoyin hannu ƙirar iPhone na naira miliyan 10,300 da mawaƙin yake karɓa a wurinsa yana rabawa mutane. Lauyan wanda yake ƙara ya nemi kotu da ta bayar da umarni a kamo Rarara tunda ya ƙi bin umarninta na hallara a gabanta bayan sammacin da ta bayar na farko, wanda a cewarsa raini ne ga kotu tunda bai zo ba bai kuma aiko da uzuri ba. Sai dai bayan da kotun ta binciki ko an aika wa mawaƙin sammacin nata, sai alƙalin ya sa a sake aike masa da wani sammacin ya bayyana a gabansa a ranar Alhamis 13 ga watan Maris. A 'yan watannin baya dai, a lokacin ana tsaka da yaƙin neman zaɓe, mawaƙin ya sa gasar waƙar Tinubu da ya rera, a inda ya rarraba motoci da kuma wayar hannu ƙirar iPhone.
Wata sabuwa.
A wani labarin mai kama da wannan kuma, hukumar 'yan sanda ta kame tare da yi wa jami'anta biyu da ke tsaron lafiyar mawaƙin Rararan. Rundunar 'yan sandan ta kame jami'an nata ne bisa zargin yin harbi a iska a ƙauyen mawaƙin, yayin da jama'a suka yi cincirindo don karɓar kuɗin da Rararan yake rabawa. Rahotanni na cewa an yi awon gaba da 'yan sandan zuwa shalkwatar rundunar ta ƙasa da ke Abuja, tare da tsare su kafin su fuskanci ladabtarwa kan abin da suka aikata, wanda rundunar ta kira ganganci da nuna rashin ƙwarewa. 'Yan sandan sun ce sun yi harbi ne a sama don tarwatsa mutane da kuma gudun hautsini. Mawaƙin shi ma ya nemi afuwar hukumar dangane da abin da jami'anta suka aikata. Rundunar 'yan sandan ta ƙasa ta fito da wani tsarin da mutum ka iya zuwa ya biya a bashi masu tsaro na wucin gadi, wanda a ƙarƙashin tsarin mawaƙin ya kwashi 'yan sanda zuwa ƙauyensu a jihar Katsina, ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma a ƙasar Amurka, shahararren jarumin fina-finan Hollywood kuma tsohon gwamnan jihar California, Arnold Schwarzenegger, wanda aka fi sani da Terminator, shi ne ya fito a gyaran titin unguwarsu a lokacin wani aikin al'umma da ya yi da aljihunsa da kuma kansa shi kaɗai. Hakan ta bayyana ne a wani hoto da aka ɗauka na fitaccen jarumin riƙe da shebur mai ɗauke da duwatsu da kuma siminti, shi da wani mai taimaka masa suna aikin cike wani rami a tsakiyar hanya. A cewar jarumin a shafinsa na Twitter, a inda ya sa hoton, ya yanke shawarar cike ramukan titin unguwarsu ta Brentwood ne saboda ya gaji da jiran gwamnati da ta zo ta yi musu bayan tsawon lokaci suna kokawa.
A game da ramukan da suke lalata musu ababen hawa. Schwarzenegger ya ce, "Na sha faɗa wa mutane cewa kuka baya maganin matsala, mu tashi mu yi da kanmu shi ya fi, mu ga shi mun yi namu." Hakan da alama ya faranta wa masu bin hanyar rai, a inda wata mace da ta zo wucewa a mota ta saukar da gilashinta ta yi musu sannu cikin fara'a. Hanyoyin yankin sun lalace ne sakamakon yanayin hunturu da ya wuce, a inda zubar dusar ƙanƙara ta sa titunan suka tsage tare da haifar da manyan ramuka.
So ya yi katutu, na rasa yarda ma zan yi, sanka yana cikin raina. Wayyo ya masoyi, zo karkai shayi, da hannuwa na riƙe, zuciya ta ka mallake. Na baka dukkan yarda, amma kai ka ci amana.